Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da bayani daga inda muka tsaya kafin zuwa hutu rabin lokaci. Mun ɗauko bayani akan wato tambayar baiwar Allah da take cewa tana da lalura wanda baya ba ta dama ta tsaya ta yi sallah na tarawih har a gama. To wannan wa in kana ba mu san meye lalurar da take da shi ba, na rashin lafiya ne. To kamar yadda na faɗa, la shakka wannan garaɓasa ce da ake samu a wannan wata na lizimtan sallan jam'i na tarawihi. Da hadisin da ya tabbata sunan Nabi Dawud, hadisin Abi Dharrin, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya tsaya tare da limami har ya kammala sallah za a rubuta masa ladan wanda ya raya daren gaba ɗaya. In kuma lalura ce ta rashin riƙe alwala, to idan wannan lalurar ta aure ki ne wanda ko yaushe misali ko iska ne ke yawan fita, wanda ba a iya jurewa, wannan za a iya bashi cewa lalura irin wannan ba sai an jaddada alwala ba. Idan mutum ya yi alwala ya kama sallah, to wannan zai iya sallah wadda akan kwatanta shi da wadda take da mas'alan istihada, wanda jini yake zubo mata baya ɗaukewa. Abin da yake a kanta shine kowane sallah za ta yi alwala. Saboda haka ko da jinin ya ci gaba da zubowa a cikin sallah, wannan ba zai ɓata mata sallah ba. Haka kuma wanda take da fama da yoyon fitsari da kuma wanda yake da matsalan fita iska ɗin, kamar yadda na faɗa cewa idan ya zama cewa ya auri mutum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, barka da aiki.
Madalla, kuna lafiya Ummu Musab?
Na'am malam, tambaya ne da ni.
To faddali.
Malam, kamar yadda kai bayani akan karatu da Alƙur'ani.
Na'am.
Malam, to yawanci idan dai za a yi sallar tahajjud, idan lokacin shi yayi, yawanci masallatayya suna amfani da shi ne ma.
Na'am. To me ya tambayar a ciki? To dai akwai matsala, ban ji ba. Me ya tambayar ki to a ciki? To dai an samu matsala a layin Ummu Mus'ab, la'alla insha Allah ta'ala za ta karasa bayaninta. Saboda haka idan wannan lalura ce, wannan ba za ta hana ki sallah ba, ko da ko lalurar ta ci gaba da zuwa. Wannan shine in na fahimci wannan tambayar, wallahu ta'ala a'lam. Sai kuma tambayar baiwar Allah da take cewa istighfari a cikin zuciya. La shakka zancen zuci ba zance ba ne. Dole ya zamana cewa mutum yana motsa harcensa shine yake istighfari. Amma dan a cikin zuciya kawai kina riya abu baya zama wa wato aiki. Hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira da annaban Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ta'ala ya ɗauke wa al'umma ta ba zai kama ta ba da abinda ta riya ta tsaga a cikin zuciyarta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, Ummu Zainab.
Tambaya ta ita ce, shin ya halatta a fara kiran jariri da sunan shi tun da aka haife shi?
Na'am. Na'am.
Sannan tambaya ta ta biyu ita ce game da aski da ake wa jarirai mata. Shin ya halatta a yi musu ranar 7?
Na'am. Tayyib, sai mai kuma?
Shikenan tambayar.
To za ki ji bayani insha Allah ta'ala. Tayyib, saboda haka a wannan hadisi annaban Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ta'ala ya ɗauke wa al'umma ta ba zai kama ta da laifin abin da ta tsaga a cikin zuciyarta ba, malam ta'mal aw tatakallam, matuƙar ba ta aikata abin ba ko kuma wato ta yi magana. Matukar mutum bai furta magana ba ko kuma ya aikata abin da yake tsagawa a cikin zuciyarsa. Saboda haka istighfari da kawai kina tunani a cikin zuciyarki wannan ba zance ba ne. Wanda kuma akwai hadisin da ya tabbata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ummu Adam, kuna lafiya? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Malam, ina wuni?
Lafiya, ina gajiya, me tambayar ki?
Malam, tambaya nake akan batun saki ne.
Tayyib, aha.
To Mai gida ne haka ya ce matar shi kada ta ɗauki wayar shi, idan ta ɗauka ya sake ta.
Na'am.
To ana nan sai ta manta sai ta ɗauki wayar nan.
Na'am.
To shi ne muke tambaya, sakin ya tabbata koko? Shi daga baya sai ce ai shi bai yi sakin nan ba.
Tayyib. To za ki ji bayani insha Allah ta'ala.
To ana nan
Sai me kuma?
shi kenan malam, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Tayyib, tamam. Tayyib. Saboda haka harcen ki kenan kafin ya zama istighfari da ake yi. Sai kuma wadda ya tambaya akan cewa yana fama da amai da azumi. La shakka hadisi ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Hurairah da annaban Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wanda ya janyo amai to azuminsa ya lalace, amma wanda amai ya rinjaye shi ba shi ya janyo ba, babu komai a kansa. Saboda haka a wannan matsala da kake fama da ita ba ta ɓata maka azumi. Ko da ko lokacin da yake fitowa wani abu ya ƙaƙare ya koma, wannan in dai ba kai ka jawo aman ba, babu komai, azuminka yana nan. Wallahu ta'ala a'lam. Sai kuma ma tambaya mai tambaya cewa shin ya halatta a raɗawa yaro suna tun ran da aka haife shi? To la shakka akwai hadisai masu tarin yawa da suka tabbatar da cewa akan ambaci sunan yaro tun lokacin da aka haife shi. Wanda Imam Bukhari cikin fikihunsa ya yi masa babin cewa a ambaci ko a fito da sunan yaro wanda ba a da halin yin masa yanka a ran da aka haife shi. Wanda wannan ya zo hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Asma take cewa lokacin da suka yi hijira zuwa Madina tana da ciki, wanda ita ce ta fara aihuwa a Madina suna Quba, ta haifi Abdullahi bin Zubair, wanda farin cikin da suka yi har ake cewa huwa awwalu mauludin fil Islam, shine wanda aka fara haifa a musulunci, wato bayan hijira kenan. Saboda lokacin da suka yi hijira ake ce masu Yahudawa sun yi maku sihiri ba za ku haihu ba. Ke cewa lokacin da ta haife shi sai ta ɗauke shi ta kai wa annaban Allah sallallahu alaihi wasallam, ya masa addu'a, ya masa tahniki, ya raɗa masa suna Abdullahi. Wanda ya tabbata har yanzu a Bukhari da Muslim hadisin Anas bin Malik, kissan Ummu Sulaimin da Abu Talha a lokacin da ɗansu ya rasu suka sadu a wannan daren, lokacin da ta bayyana wa Abu Talha cewa wannan ɗa da ake jinyansa Allah ya masa rasuwa, ya je ya gaya wa annaban Allah sallallahu alaihi wasallam, annaban Allah ya ce kun sadu a wannan daren? Yake cewa eh, ce to Allah Ubangiji ya sanya albarka. Ya zama wannan daren wannan saduwan Allah ya sa ciki ya shiga. Lokacin da aka haife shi Anas bin Malik yake cewa da aka haifi yaron na wannan cikin, Ummu Sulaim bai bashi ya ci komai ya sha komai ba, ya ba wa Anas ce ka kai wa annabin Allah wannan jinjirin. Kai wa annabin Allah ya masa addu'a, ya masa tahniki, ya raɗa masa suna. Haka hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abu Musa al-Ash'ari yake cewa an masa haihuwa, ya ɗauki ɗan yana jinjiri ya kai wa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya masa addu'a, ya masa tahniki, ya raɗa masa suna Ibrahim. Haka hadisin Sahal bin Sa'ad, an yi wa Abu Usaid aihuwa, shi ma ya kai ɗan wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, ya masa tahniki. Yana cikin haka ko wahayi ne ya sauko wa annabin Allah, aka ɗauke ɗan. Annabin Allah ya ce ina jinjirin da aka kawo? Aka ce an mai da shi. Ya ce wani suna kuka raɗa masa? Suka faɗa, ce ku raɗa masa suna Munzir. A nan waɗannan hadisai sun gwada cewa ana bayyana ko kuma ana raɗa suna tun lokacin da aka haifi yaro. Sai dai abin da ya fi, kamar yadda Imam Bukhari ya ƙoƙarin jam'i tsakanin waɗannan hadisai da suka je cewa annabin Allah ya bayyana sunan, wannan ijtihadinsa ne, da hadisin da ya zo cikin sunan hadisin Samura bin Jundub da ya zo cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu mauludin marhunun bi aqiqatihi yudhbahu lahu yawma sabi'ihi wa yusamma wa yuhlaq. Wato kowane jinjiri da aka haifansa ana haifo shi ne yana rataye da aƙiƙansa, wato ragon suna da za a yanka masa, wanda za a yi masa yankansa ranan 7, a raɗa masa suna a ranan, sa'an nan kuma a yi masa aski. Saboda haka a wannan A hadisin ya gwada cewa ranan ne za a raɗa sunan. Shine Imam Bukhari sai yayi istinbadin cewa jam'i tsakanin waɗannan hadisai shine idan ba za a yanka ba kenan ya halatta bayyana suna. Wa in kana za a iya wani jam'in cewa ranan bakwai shine ranan da za a bayyana sunan wa kowa da kowa ya ji, amma iyaye za su iya yiwuwa su sun riga sun raɗa sunan ko kuma sun san sunan. Wa in kana hadisan annabin Allah sun gwada cewa wannan sunan ya riga ya bayyana shi. Saboda haka na ga babu wani matsala na a bayyana sunan jinjiri tun ran da aka haife shi, lura da waɗannan hadisai da suka zo, sa'an nan kuma ya zama ranar yanka ya zama cewa kowa da kowa ya san sunansa. Wallahu ta'ala a'lam. Sai kuma batun yin aski wa ‘ya'ya mata. La shakka mas'ala ce akwai waɗansu malaman da suke ganin cewa ‘ya'ya mata ba za musu aski ba. Dalilin su a nan shine hadisin da ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisin Aisha da annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya haramta wato ƴa mace a mata aski, wato ƴa mace haramun ne ta aske gashin kanta. Ko da shike waɗannan hadisai da suka zo batun jinjiri ko jinjira mas'ala ce amma. Da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wani wanda aka haife shi, waɗannan abubuwa da aka ambata sun shafi duk wani wanda aka haife shi, sawa'un namiji ne ko na mace. A ranar bakwai ɗin nan wanda ya zo a cikin Sahihul Bukhari cewa a gusar masa da dotti, wannan dattin da ake faɗa shine gashin da aka haifo shi da shi, a kau da shi. Da ina ganin cewa a wannan a jinjira za a yi mata aski, daga wannan lokaci kuma ba za a sake mata aski ba, sai a ɗauki wancan hadisi da ya haramta wato yin aski wa ya mace bayan ta girma kenan. Amma a jinjirarta za a mata aski kuma a yi sadaka kamar yadda ya zo a Sunan Tirmidhi, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci Fatima cewa in ta yi aski wa Hassan ko Hussein ta auna gashin daidai gwargwadon nauyinsa ta yi sadaka da wato nauyin. Saboda haka wannan shine abin da ya shafi wannan tambaya, wallahu ta'ala a'lam. Sai kuma wadda ta yi tambayan cewa mutum ne ya faɗa wa matarsa idan ta ɗauki wayarsa ta saku, shikenan sai ta manta ta ɗauki wayan, shin sakuwan ya yiwu ko bai yiwu ba? Da daga baya shi yake cewa bai sake ta ba. To la shakka ya kamata mu fahimci cewa saki ba abin wasa ba ne. Hadisi ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Huraira, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai abubuwa guda uku ba a wasa da su, ko da da wasa ka faɗi, jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Da gaskensu da gaske ne, wasansu da gaske ne shi ma. Annika wa talaq wa raja'a, wato aure ka ce ka bayar an karɓa shi kenan, babu wasa a ciki. Saki ka ce ka saki matarka ko da wasa ka faɗa ta saku, matuƙar babu wani ƙarina, kuma da wannan kalman wanda babu saɓani tsakanin malamai. Wannan kalma ba ta ihtimali, ba ta ɗaukan fassara, zahiri take, talaq ba kinaya ba ce, kuma babu wata ƙarina, ba riƙe da ita kake a hannu kace na sake ki, a ce to ai ga ƙarinan da ta gwada cewa ba saki yake nufi ba. Da dawowa da mace, mutum ya ce ya dawo da ita, wannan shi kenan dawowa ya yi, sai dai ya shaidar wa mutane cewa ya dawo da matarsa. Saboda haka a nan matuƙar ta ɗauki wayan nan, la shakka sharaɗin da ya ginda ya cewa na sakin ya auku. Kuma almuslimuna ala shurutihim, kamar yadda annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hadisin da ya tabbata sunan na Abi Dawud, cewa musulmi suna nan akan sharaɗinsu, abin da ka sharɗanta cewa ya rataye sakin nan da ɗaukan waya, kuma wannan wayar ita aka ɗauka ba wata ba, balle a ce a'a ai wayar da ya faɗa ba ita ba ce, wata ce daban ya canza, shine ta ɗauki wannan ɗin. Saboda haka a nan la shakka saki ya auku, batun ya ce bai sake ta ba babu wannan.
Ba a wasa a wannan babi ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na Malam Aliyu.
Dai malam.
Kuna lafiya?
Lafiya.
Alhamdulillah.
Lafiya, ya azumi dai?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Tambayoyin gana na saka yanzu na iso ni akan yaushe ne ake maimanta su, gobe da safe na ko yaushe, ko sun wuce shi kenan?
Eh to ina ji suna maimaita, sai dai ban sani ba, la'alla za su saka maka lokacin maimaicin.
Dan wata tambaya ta wanda yiwo magana azumin nan ita ta ni so in doka wallahi na ma tun jiya na gane ta na ko shekaran jiya. To yanzu na zo na dare kawai na saka ko ce ne saka ta wuce. Kina nake son kamar lokacin da za a maimanta su insha Allah da zan iya zakkuwa in dan jira.
Eh, zuwa gobe dai ina ji sukan maimaita.
To yayi wallahi, Allah ya taimaka.
To amin amin, ba sha Allah, jazakallah.
Ana ƙoƙari ba.
To Allah ya sa Allah ya sa mu dace, Malam Aliyu.
muna jin daɗi abu. Wallahi amin amin wallahi, daga can Najeriya daga fatan ma mun kawo rikodar, mun kawo kumandan na rikodar kin muna kallo.
Madalla, mun gode sosai, Allah ya sanya, Allah ya sa mu dace.
Amin amin, dan nan gaban ma ba a kai da su wallahi.
Oh.
Rikodar ba ta.
Allahu akbar. To Allah ya sa mu dace, Malam Aliyu. Mun gode sosai. Madalla madalla.
Allah zan karɓa gobe da kayan gari.
To masha Allah, masha Allah. Shukran. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Saboda haka wannan shari'i da ya saka ya riga ya auku, saboda haka ta saku. In saki ne na farko to ya ƙirga cewa ya sake ta ɗaya, sai dai ya dawo da ita. In na biyu ne shi ma daman dawowa da ita. In na uku ne ta haramta a kansa. Saboda haka a kiyaye, wannan abu ne da ba a wasa da shi. Abin da ya shafi auratayya, shari'ar musulunci ya gindaya abubuwan da wato fage ne da ba a wasa a cikinsa. Shi yasa annabin Allah ya ware shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am malama, kuna lafiya? Na'am.
Ya al'amura?
Alhamdulillah, mun gode Allah. Me ya tambayar ki, Ummu Usman?
Tambaya na ina iya akan zancen fitan iska da aka yi akan alwala.
Na'am.
To mutum idan ya alwalan, kafin wani lokaci sai a idar da alwalan sai hutun ya zo.
Ya aure ki ne, matsala ce da yake ta faruwa?
Eh, ko da yaushe hakan yake faruwa.
Tayyib, aha, me ya tambayar to?
Amma bai wuce so ɗaya ko so biyu a kowane alwala. Na'am.
Tayyib. Idan ya kasance kamar yadda kika yi bayanin cewa sau ɗaya sau biyu, idan ko yaushe kika yi, wanda shaiɗan yakan zo wa mutum irin wannan, la shakka ya kamata a fahimci cewa shaitan aduwwun, wato makiyi ne da duk wani aikin alkhairi sai ya yi ƙoƙari ya ɓata shi. Da hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi ibn Zaid da yake cewa wani mutum ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yana cikin sallah sai ya ji kaman iska ya fita masa. Annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce kar ya juya, kar ya yanke sallarsa sai ya ji abubuwa guda biyu. Na ɗaya ya ji sautin fitan iskan, ko kuma ya ji wari, wato ya ji yanayi ya canza. Saboda haka wani lokaci da haka shaiɗan yake ƙoƙarin cusa wa mutum wasi a cikin al'amuransa. Yana ciki sai ya zo ya cusa masa cewa ga wani abu. Saboda haka a yi ƙoƙari, mutum ya yi ƙoƙari na fin ƙarfin irin waɗannan. In ba tabbas ya samu ba to ya watsar da abin. Amma in ya kasance kamar yadda kika faɗa cewa a iskan da yake fita, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tayyib, saboda haka idan iskan da yake fita, idan ya zamana ya aure ki ne, wanda malamin fiqh sukan ce nakaha, to ko da yaushe da kin yi alwala dole irin wannan ya faru. To amma idan akwai lokaci ne da yake faruwa ya daina, to sai ki daidaici wannan, sai ki sa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na fi ittisal? Tayyib. Saboda haka idan ya aure ki kenan kamar yadda na yi bayani a baya, sai ki idan kika yi alwala ko da ya fito ki je ki sallah. Saboda idan ya zamana ko yaushe kika yi alwala hakan zai faru, to ya riga ya zama kenan ba za ki yi sallah ba. Saboda duk lokacin da kika yi alwala sai iskan ya fito.
Saboda haka a wannan na ɗaya tukunna a yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙari na ganin cewa kin yanke wannan in kokonto ne ko waswasi yake zuwa miki. Saboda haka la shakka a kiyaye wannan, saboda hanyoyi ne na shaiɗan wanda yake biyowa, in ma ya zama da tun alwala ko kuma a cikin sallah. Ya zo wa mutum a cikin sallah shi ma ya rinjayar da shi ko kuma ya jefa masa kokonto a cikin sallah, kamar hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira da yake bayani akan falalan kiran sallah. Idan an kira sallah shaiɗan zai gudu, in aka tada sallah shaiɗan zai gudu, da zaran an shiga sallah shaiɗan zai zo ya shigo, ya shiga tsakanin mutum da sallarsa har ya rasa raka'a nawa ya sallata. A riwan Imamu Muslim yake cewa fahannahu wa mannahu, ya sa ka kai ta buri, ya ta maka abubuwa, yana jefo maka kaza, ya jefo maka kaza, har a ƙarshe mutum ya rasa yaya ma sallarsa take. Da hadisi ya tabbata a Sahihu Muslim, hadisin Uthman bin Abil As, yake cewa lokacin da annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tura shi Ta'if, ya naɗa shi shine limamin su, yake cewa wani lokaci gaba ɗaya karatu ma kasawa yake yi, saboda yanda shaiɗan ke shiga tsakaninsa da sallarsa. Ya zo ya koka wa annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama, annabin Allah ya masa ruqiyya yadda ya zo a cikin sunan. Sai yake cewa wannan wanda yake shiga tsakaninka da sallanka wani shaiɗani ne, shi kuma aikinsa kenan, sunan shi Khinzabu. Saboda haka idan ka ji haka a sallah, ka yi isti'aza sau uku, ka yi tofi ta hannun hagunka sau uku. Saboda haka kenan la shakka a irin waɗannan waswasi da suke faruwa wa mutum, ya yi iya ƙoƙarinsa wajen rabuwa da su. Shi yasa daga cikin surori, manyan surori na neman tsari, akwai wannan neman tsari daga waswasi. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas. Sharrin mai waswasi wanda yake a ɓoye shine shaiɗan. Ba ƙaramin cuta ba ne Allah ya jarrabi mutum da cutan waswasi. Saboda haka a wannan shi yasa mutum ya yi ƙoƙari ya fi ƙarfin wato irin wannan abin da zai tsoma masa kaman da wasa na waswasi. Idan aka duba ta hanyar waswasi, shaiɗan ya ci galaba akan Annabi Adam alaihi salam, ya ruɗe shi, ya sa shi har ya yi har ya ci wannan bishiya da Allah ya haramta masa ita a aljanna ta hanyar waswasi. Fa waswasa lahuma shaytanu liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Anan ne ake gwada man cewa lokacin shirin ya kawo ƙarshe. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah Ubangiji ta'ala ya datar da shugabanninmu, ya ba su kariya, ya ba su ikon sauke nauyin da ya ɗora musu. Allah Ubangiji ta'ala ya sanya mana haƙuri da juriya wajen masu biyayya da ɗa'a da yin masu addu'a na alkhairi da neman masu tsari, wanda la shakka gyaruwarsu gyaruwan al'umma ce. Saboda haka mu yi ta addu'a Allah Ubangiji ta'ala ya dadar da su, Allah ya haɗa kansu, Allah Ubangiji ta'ala ya kawo mana saukin rayuwa, Allah Ubangiji ta'ala ya saukar mana da damina mai albarka. Marasa lafiya Allah Ubangiji ta'ala ya ba su lafiya, mamatunmu Allah Ubangiji ya ji kansu. Wannan gida Allah Ubangiji ya daɗa masa ɗaukaka da kariya, ya sakanta wa ma'aikatan wannan gida da alkhairi. Masu kallo da sauraro, duk wanda yake da wata buƙata, Allah kai ka fi sanin bukatan kowa, Allah ka biya masa. Iyalanmu Allah Ubangiji ya sanya masu albarka, iyayenmu Allah Ubangiji ya daɗa masu kariya, Allah ya masu rahama. Allah ta'ala muke roƙo ya karɓi ibadunmu a wannan wata mai albarka, ya datar da mu, ya sanya mu cikin yantattu. Anan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Dukkanin sha'ani na addini da kake neman ka samu sani, maza tambayi masu yin fatawa. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske